الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan gida mai albarka, kuma wannan masallaci, kuma wannan gidan talabishin da gidan rediyo na Jabalun Nur, Jabalun Nur, wanda yake ƙarƙashin President a ɗan mai rogo, Allah ya ƙara masa lafiya, a garin Lome a ƙasar Togo. Ina lale maraba da manya-manyan baƙi da suka zo na ya ci ribar mu, ya yaƙe mu, ya hana mu aikata su. To daman shi wa'azi akan tara mutane ne a yi musu wa'azi don a tunatar da su Allah. Ribar wa'azi shine mutum ya tashi ya ji ya tuna Allah, a gaya masa wasu maganganu da za su kusantar da shi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna zaune a farfajiya ɗakin Ubangiji masallaci, muna fatan Allah ya samu ci wanda zai yafe musu. Na ɗaya a cikinsu akwai sallar dare da aka ce mata qiyamul layl. Allah ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muhimmancin sallar dare: wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce ka zaɓi wani lokaci daga cikin dare ka tashi ka yi sallah. Wannan wani ƙari ne Ubangiji ya baka bayan sallar farilla da ya wajabta maka. Ita sallar dare tana kankare zunubin bawa. Ka tashi kawai ka yi sallah da daddare, kana kankare, kana zubar da zunubanka ne. Yin sallah kurin zunubinka yana ta tafiya ne. A yanda muka sani, mutum yana samun kankarar zunubi in ya zauna ce astaghfirullah, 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 ko? To ita sallar dare, yin sallar kurin ka yi ka gama ka tashi, to kana zabge, kana zubar da zunubinka ne. Malamai suka ce wanda yake sallar dare in yana yawan yi, to zai waye gari lokacin da zai mutu ma babu zunubi a tattare da shi. Allahu akbar. To amma wa yake iya yi? Ba ma iyawa. Wannan abin da yake cinye mana lokaci da daddare, shi za mu yi ta dubawa, mu yi ta dubawa har ƙarfe 2, har ƙarfe 3, sai faɗi a hannunka baka sani ba. Ba za ka tashi ba. In kana da rabo ka ci sa'a, sai dai ka ladan yana as-salatu khairun minan nawmi. Lokacin za ka firgita ka tashi ka tafi masallaci, lokacin ya wuce maka. Abu na biyu, sallar dare tana hana bawa ya aikata zunubi. Ka gane? Shedan yana zuga ka ka yi sabo, amma in kana yin sallar dare, to ita sallar ce take hana ka. Kaman jikin sai ya ƙi yi, zuciyar sai ta ƙi ta yi, saboda ka gina ta da kusantar Allah da daddare. Tana hana alwuqu fil atham, aukawa cikin zunubai. Wannan maganan ba da ka na faɗa ba, akwai riwaya daga bakin da baya ƙarya, bakin gaskiya, bakin albarka, bakin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Riwayar Abi Umama Albahili ya ce manzo Allah yana cewa: alaikum bi qiyamil layl fa innahu da'bu salihin. Na hore ku da ki sallar dare, ku rinka tashi da daddare kuna sallah, dan shine hali da ɗabi'a ta duk salihin mutum. Duk inda mutumin kirki yake, to yana yin sallar dare. Fa innahu da'bu salihin qablakum.
Salihan bayi da suka zo kafin ku, aikin su kenan, abin da suka saba suna yi, sallar dare. Wa qurbatun ila rabbikum, da sallar dare ake samun kusanci zuwa ga Ubangijinku. Wa mukaffiratun lisayyi'ati, sannan sallar dare tana kankare zunubi, tana yafi laifuffuka, shine bayanin da na muku. Wa manhatun lil ism, Allah sai ta hana shi tunda yana sallar dare. Inda yana sallar dare, to ba za ta bashi ka gan shi yana aikata alfasha da sabo ba. Wani hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi, hadisi na 3549, 3549 a cikin Sunan Tirmidhi. Da haka sallar dare tana wannan aikin gabaki ɗaya. Ibn Khuzaima shi ma ya fitar da wannan hadisin na 1135. Imam al-Hakim shi ma ya fitar da shi 1156. Imam al-Albani a cikin Targhib wa Tarhib ya ce hadisi ne hasan al-ghairi, hadisi na 624. Duka malamai sun ruwaito shi. Don haka magabatanmu na ƙwarai ba sa wasa da sallar dare, don sun san cewa sallar dare ibada ce mai muhimmancin gaske, kuma tana ƙara kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da haka ba za su yi wasa ba. Amma yau an canja, an mayar da dare ya zama rana, rana ta zama dare, daren ya zama rana. Da daddare ake harkoki kawai, danne-dannen waya, taɓe-taɓe, abubuwa na mu'amaloli duk da daddare. Da akwai kasuwanni ma na dare, harkoki da daddare, wanda wannan daren yana da wani muhimmancin da ake neman kusanci da Ubangiji da shi. To an juya daren, zamani ya sa a birane an juya dare. Yanzu a birane a wasu ƙasashen yara ko bacci ba sa yi da daddare, musamman idan an yi hutun makaranta. Kwana suke a zaune suna kalle-kalle, suna gem, suna wasanni, ana guje-guje, ana tafiya bol, ana yawo da mashina da motoci, a je gurin shaƙatawa, gidan rawa, gidan kiɗa, gidan tsiya, gidan duk abin da ka sani, musamman idan an yi hutu, musamman a ƙasashen Larabawa. Daman ƙasashen Turawa ba a magana. Idan ka ga mutum ya je ya yi bacci, to yana da aiki ne na dole da zai fita ofis, kuma ba za a yadda yana bacci a ofis ba. Ko kuma yaro dole dole iyayensa za su sa ya yi bacci saboda yana da makarantar boko da zashi. Amma in babu, a'a. To haka aka canja abubuwa. Don haka juya dare ya zama rana, rana ta zama dare, an kuɓutar, an haramta wa mutane ne ɗanɗanon ganawa da Allah cikin dare. An hana mutane su ji zaƙin ganawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala da daddare. Bari ku ji wata kissa. Akwai wani babban bawan Allah, Dawus ibn Kaisan sunan shi. Dawus ibn Kaisan ya kama hanya ya kai ziyara gidan wani bawan Allah. Amma ziyarar da ya kai masa, sai kai masa can ƙarshen dare, kamar irin ƙarfe 3 ko ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4 kafin asubahi. Ya kwankwasa ƙofa, sai aka ce ya yi bacci. Ya ce ma kuntu ara anna ahadan yanamu fi sahari. Dawus ya ce ai ni ban taɓa tsammanin akwai wani mutum a irin wannan lokaci na sallar dare, irin wannan lokaci na dab da asubahi, wai mutum yana bacci ba. In ji Dawus ibn Kaisan. Ya juya ya tafi yana fushi. To yau da Dawus zai kawo ziyara wannan duniyar, da zai sha mamaki. Al'amura sun canja. Ba za mu daina faɗa ba, ba za mu daina bayani ba, don wannan ita ce hanyar tsira ɗin. Wannan duniyar da kuke ganin ta mai cike da kyalkyali da abin ɗaukan hankali da kayan shaƙatawa da morewa da jin daɗi, gajeriya ce. Ba za ka gane gajartanta ba sai ranar da aka cizge ranka, aka tukuikuya ka, aka maka tsirara, aka saka a likafani, aka tona wani matsatsen ramin da bai kai teburin nan ba, aka jefa ka, aka bi ka da tukunya, aka ɗora ganye, aka kwaɓa ƙasa, aka binne ka, aka tashe ka, aka fara maka tambayoyi. Lokacin za ka gane wai har an gama rayuwar duniya.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi ba ta da tsawo fa, wallahi ba ta da tsawo, gajeriya ce, ba mai tsawo ba ne.
Wanda ya fi kowa cin moriyar duniyar nan shine wanda Allah ya taimake shi, yana da alaƙa da addini, yana bin malamai, yana sauraron wa'azi. In ya ɗan kauce zai ji wa'azi a tunatar da shi Allah. Idan wani abu ya zo mai na duniya zai tuna lahira. To wannan shine mai rabo a cikin wallahi. Wallahi duk wanda idan ya rufe akan duniya, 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 ko tuna lahira baya yi, yayi asara. Kuma irin waɗannan ne mutuwa take zuwa ta ɗauke su wuf, ba su shirya ba, su sani ba. Sai mutum ya shiga cikin kabari ya yi da na sani, yau malayan fa'un nadamu, ranar da nadama ba ta amfani. Akwai wasu ayyuka da aka bamu don Allah yana son mu, yana ƙaunar mu. Idan mun yi su kamar mun yi sallah ne da daddare. Allah zai rubuta ma kamar kayi daren ka gaba ɗaya kana sallah. Aiki ne ba wahala. Da haka duk wanda bai samu tashi ma da daddaren ya sallah ba, in har daren ya fi ƙarfinka, to yi ƙoƙari ka aikata waɗannan ayyukan da zan yi bayani, saboda suna nauyaya sikeli da mizani. Wanda duk yake yin su, to sikelinsa zai cika, ma'auninsa zai cika. Amma fa ba ina nuni cewa ka ƙi yin sallar daren ba ne, a'a, in ta kubuce maka baka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna wa sahabbansa wasu ayyuka masu sauƙi wanda ba su da wahala, ba a jin jiki wajen yin su, ba don komai ba saboda kwaɗayi da annabi yake da shi gare mu na ainihin samun lada da son alkhairi. Abu Umama al-Bahili, manzo Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halahu al-lailu an yukabidahu aw bakhila bil mali an yunfiqahu aw jabuna anil aduwi an yuqatilahu falyuksir min subhanallahi wa bihamdi fa innaha ahabbu ila Allah min jabal dhahab yunfiquhu fi sabilillahi azza wa jal. Wannan hadisin Imam Tabarani ne ya fitar da shi a cikin Al-Mu'jamul Kabir. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin At-Targhib wa Tarhib, hadisi na 1541. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa daga Abu Umama al-Bahili, ya ce duk wanda ya kasa tashi da daddare, bai iya ba, dare ya fi ƙarfinsa, bacci ya kubuce masa, na ɗaya, ko kuma ya rowa da kuɗinsa, yana da kuɗi amma ya ƙi ya taimako, yana da kuɗi ya ƙi ya zare. Ka san su kuɗi amfaninsu ko a duniya ko a lahira in ka cire su, in ka cire ka saya, to shine zaka iya sayan wannan ka ci moriyarsa. Sai ka ciro aljihunka ka bayar, shine zaka samu motar da zaka hau. Sai ka cire ka siyo, shine zaka samu wannan. Haka kuma sai ka cire ka bayar zaka samu gidan aljanna da shi. Ba yanda za a yi kuɗi su kawo maka aljanna in baka cire ka bayar ba. To sai mutum ya yi rowa da kuɗin shi bai bayar ba. An zo tafiya yaƙi, ya ƙi ya je yaƙi, ko bai samu zuwa ba. To Allah yana son ka da alkhairi, kar ka tashi babun baɗinuhu, ka yawaita faɗin subhanallahi wa bihamdihi. Kun ji zikirin? Kawai abin da aka yi so, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Wannan faɗin subhanallahi wa bihamdihi ka ta maimaitawa, kun ga akwai wahala? Ba wahala. Wallahi ya fi ka bayar da jabalu zahab, dutse guda na zinari na kuɗi ka ɗauka ka bayar. Ka faɗi subhanallahi wa bihamdihi ka ta maimaitawa bila adadin sai ka ji ka gaji. Shi ya fi akan ka ba da dutse guda na zinari fi sabilillahi. Allahu akbar. Shi yasa manzo Allah ya koya mana kullum idan mutum ya yi asubahi to yi subhanallahi wa bihamdihi guda 100. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kalimatani khafifatani ala lisani, habibatani ila rahmani, thaqilatani fil mizani, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Hadisin Bukhari, hadisin ƙarshe a cikin Bukhari. Manzo Allah ya ce wasu kalmomi masu sauƙi akan harshe, sauƙi ba wahala, harshe baya wahalan faɗa. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, ko subhanallahi wa bihamdihi.
Ga nauyi a sikeli, nan da nan za su cika maka ma'auninka. Habibatani ila rahmani, kuma Allah ar-Rahmanu yana son waɗannan kalmomi. Subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Allah yana son su. Ga cika mizani, ga kana aikata abin da Allah yake so, ga ba wahalan fada. Ka riƙe su. Idan kai wannan, to Allah ya baka tarin lada mai yawan gaske. Waɗannan hadisai suna mana albishir akan aikata aikin alkhairi. Cikin ayyukan alheri da ya kamata mu kula da shi akwai yin sallar isha'i da yin sallar asubahi a cikin jami'i. Yanzu nan na ware sallar isha, na ware sallar asuba da ambato saboda su hadisi ya zo ya ambata akan wannan gaba da nake magana. Sauran sallolin kuma akwai hadisansu. Usman bin Affan sahabin annabi ne sallallahu alaihi wa sallama, ya ce annabi ya gaya mana wata rana, man sallal isha'a fi jama'a, duk wanda yayi sallar isha'i a cikin jam'i, ba yanzu insha Allah za mu yi sallar isha'i ba, in dai kai sallar isha'i a cikin jam'i, kana ka qiyami nisfi laila, Allah zai rubuta maka rabin daren ka kayi sallar dare ne. Baka gane ba, in ka samu sallar jam'i a isha'i, to rabin daren ka gaba ɗaya Allah zai ce mala'iku ku rubuta masa kamar ya sallace rabin daren sa ne yana nafila yana tsaye.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Wa man salla al-isha'a wal fajra fi jama'a, annabi ya ce to wanda kuma ya dace ya samu isha'i sai kuma ya daɗa zuwa yayi asubahi shi ma a cikin jam'i, ya samu isha ya samu asubahi a cikin jam'i, kana ka qiyami layla. Manzo Allah ya ce kamar yayi sallar dare ne gabaki ɗaya. Haka Imam Malik ya ruwaito wannan hadisin, da Imam Ahmad sun ruwaito wannan hadisin, da Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisin, da Abu Dawuda duk sun ruwaito wannan hadisin, har ma da Imam Darimi duk sun ruwaito wannan hadisin. Me hadisi yake nuna mana? Kada ka yadda kai sakaci akan samun sallar asubahi da sallar isha'i a cikin jam'i duk rantsi. Me a cikin jam'i? A tare da liman a masallaci ana ƙadƙamata salat da kai. Haka yadda wani sha'ani ya sa karar sallah asubahi. Kar ka yadda bacci ya ɗauke ka baka samu sallah asubahi ba. Wallahi wannan baccin da kake yi wallahi asara ne. Duk baccin da za ka yi shi ana sallah asubahi wallahi ka yi asara ne. Kuma in ba ka yi asubahi a cikin jam'i ba, ya kamata ka gaya wa kanka ka yi asara a wannan ranar. Amma idan bacci kake so, akwai dogon bacci a kabari. Akwai wanda ke ai akwai bacci. Ga ramin da zaka kwanta Allah sun shekara dubu nawa zaka yi. Kai ka taɓa yi wa kanka lissafi, ka taɓa tambayan kanka, ka taɓa yi wa kanka tunani cewa yau in na kwanta a ramin kabarin nan shekara dubu nawa zan yi? Kai ka manta ka san cewa kwanciya a kabari an fi daɗewa sama da wannan rayuwar ta shekara 60 70. Dole duka ma rayuwar ta mu shekara nawa ne ake yi? Duniyar ma da muke so mu ci ta, duniyar da muke so mu rungume ta, duk shekara nawa ne? Kana kaiwa waɗannan shekarun ka fara rauni, ka fara gajiyawa, sai dai ka ga yara suna yaranta. Na rantse da Allah lokacin ka ya ƙure. Akwai abincin da za a kawo ba za ka iya cinsa ba, in ka ci ko sai ka tafi asibiti. Akwai abin shan da za a kuɗi kuɗi. A'a, ina Karuna? Inna Karuna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Allah ce wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Qaruna wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirata wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Qala innama utitu ala ilmin indi. In kuɗi ne, in mulki ne, in ji da duniya ne, baka kai Karuna ba wallahi. Malam, iyayenmu da kakanni suna gaya mana wai in za mu gane kuɗin Karuna, ka sa hannunka a kunnen haka, ka toshe nan ka toshe, za ka ji gum. To.
Ƙarar dukiyar Ƙaruna kenan.
Allah akbar.
Makullai, mabuɗai, ki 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 na taska, suto suto suto, gidaje gidaje na kuɗin Ƙaruna da kadarorin Ƙaruna. Ƙarti maciya dawa ba sa iya ɗaga wannan makullan, sai an yi da gaske, sai an tara gari guda su iya ɗaga makullan kawai. Ki fa ɗaya da za a buɗe can, a buɗe can, a buɗe, a buɗe makullan kawai. Latanu'u bil usbati ulil quwwati iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Yayin da mutanensa suka ce da shi, ya Ƙaruna, a daina alfahari, a daina alfahari da kuɗi. Duk wanda kaga yana da kuɗi ko mulki yana alfahari, wala bai da hankali. Nawa ne suka yi kuɗi irin ka suka talauce? Je mu cewa ke alhamdulillah, Allah ka ƙara mini, Allah ka yalwata mini, Allah ka ƙara mini, Allah ka ƙara mini. Saboda dukkan su gaba ɗaya babu abun da Allah ya alƙawari ya ce zai dawwama maka da shi. In ya baka yau, gobe zai iya karɓa. Babu wani abun da Allah ya alƙawari na duniyar nan da Allah ya ce zai bar maka shi har abada, babu shi. Abin da ya fi komai tsada a rayuwar ɗan adam shine ran shi ko? To Allah bai alƙawari ya ce zai bar maka shi ba. Allah tana abin da ka same shi a duniya, ka nutsu, ka yi tunani mai kyau, ka fahimci abin da ake gaya maka. Abu na biyu, ɗan uwa, mu dage da yin sallah raka'a huɗu kafin azhar. Ƙofar alheri ne, raka'a huɗu kawai kafin azhar. Abinda nake so in ce, ka rinka zuwa masallaci kafin liman ya tada sallah azhar. Raka'a hudun nan kana da dama ko ka yi su a haɗe gaba ɗaya, raka'a ɗaya, raka'a biyu ba zaman tahiya, uku, huɗu ba zaman tahiya, sai ɗaya. Ana iya haɗe raka'a hudun gabaki ɗaya musallama ɗaya, annabi yana yi. Ya halatta a yi ko da rana ko da daddare, ko kuma kai biyu kai assalamu alaikum, kai biyu kai assalamu alaikum. Yaushe? Kafin azhar ne. Dama manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake so Allah ya gina masa dogon gida a gidan aljanna, bene mai tsawo, ka hango benenka kamar tauraro, to ka kula da wasu salloli na nafila raka 12 a yini ɗaya. Idan ka zo asubahi, kai raka'a biyu kafin a tada sallah asubahi, raka'a ta da fajiri. Idan ka zo azhar, kai raka'a huɗu kafin azhar, kaga kayi shida kenan. Idan aka gama azhar, kai raka'a biyu bayan azhar, kaga kayi takwas kenan. Idan aka zo magariba, kai raka'a biyu bayan magariba, kaga kayi raka'a 10 kenan. Idan aka idar da sallar isha'i, kakka tafi gidanka, kakka bar masallacinka, sai guda 12 kullum in yayi sallah yana yin su. Ana masa albishir Allah zai gina masa katafaren gida dogo a gidan aljanna. Me mai wahala ciki? Me damuwa? To amma matsalar shi dan baya barin mu. Miss call kawai za a yi maka sai ta hana ka nafilarka. Miss call, kana sallah, kiririm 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 an kira ka. Allah Allah kake liman yi assalamu alaikum, ana tashi wo ka tashi duba miss call, daga dubawa ka wanki. Wani alherin sallar tarawihi, sallar tahajjudi, amma tare da liman. Wannan ma limam aka ci. Sallar tarawihi kala biyu ne: akwai wanda za ka yi kai kai kaɗai a gida, akwai kuma wanda za ka yi tare da liman a masallaci. To wacce za ka yi tare da liman a masallaci, to ita tafi falala. Ya halatta ka yi ta a gida ko baka zo masallaci ba. Kamar yadda idan ka yi sallar jam'i a jam'i shi ya fi falala ko, to haka sallar tarawihi ita ma idan ka yi ta a cikin jama'a shi ya fi falala. Haka Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya bayani a cikin salatu tarawih, littafi ne guda ya yi shi a matsayin sallah na at-tarawih. Abi Dharr al-Ghifari sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun yi azumin Ramadan tare da Annabi. Allahu akbar, wannan bawan Allah sahabi, ka ji girma cewa mun yi azumin Ramadan tare da Annabi. Allah Allah ka hada mu da manzon Allah.
Amin ya Rabbi.
Allah ka hada mu da shi. Allah ka hada mu da shi.
Amin ya
Allah ka hada mu da shi. Mun yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sallah. Yace bai tashi ya yi sallah tare da mu ba sai da wata ya kai sauran sati guda, sai ya tashi ya kama yin sallah da mu. Sallah yake da mu, sallah yake da mu da daddare har sai da ɗaya bisa ukun dare ya yi. Sai ya fashin wata rana bai fito ba. Sai da kwana na biyar ya zo a cikin kwanakin ƙarshe, sai ya tashi da mu. Sai ce sai da ya rabin dare gaba ɗaya yana sallah muna bin sa. Sai shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina ma da ka ƙara mana cikin salloli wannan sallar daren. Sai lahu qiyamu layla. Duk mutumin da ya je masallaci yayi sallar tarawihi ko tahajjudi tare da liman, sai da ya bari liman yayi assalamu alaikum ya juya ya tafi, to wannan za a rubuta mai duk darensa gaba ɗaya yayi sallah.
Allah.
To wannan hadisin shi ko me yake nuna mana? Falalar haɗin kan musulmi su haɗu su rinƙa yin sallar tarawihi kuma a yi da liman. Sannan kuma yana nuna mana lalle fa a tsaya sai liman ya gama a tafi. Ka san akwai masu gaggawa su ce a ni ba zan yi shafa'i da wuturi ba, da an zo za a yi shafa'i da wuturi sai fita. Malamai suka ce duk wanda ya fita kafin liman ya fita to bai samu wannan falalar ba.
Allah.
To ya za ka yi? Ka je a yi shafa'i da wuturin da kai, in yayi wuturin yana gamawa kai sai ka tashi sai ka karo ɗaya. Daman wuturi ai marfin sallar dare ne. To kai baka so ka rufe saboda kana so cikin dare ka dada tashi. To kakka ki zama a masallacin, a kakka ki zama tare da liman, tsaya a gama sallar da kai, sai liman ya juya ƙeyarsa ya tashi, shine mamu suke samun cikakken ladan sallar su na tarawihi, kuma a ba su ladan kamar sun yi ƙiyamun laili gaba ɗaya. To in ka riga liman fita ka ɗauki sallayan ka tafi, to wannan lada na sallar dare gaba ɗaya ya kubuce maka baka samu ba.
Allah.
Dan ciya ya ce hatta yansarifa. Haka Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisin da Abu Dawud da suka ruwaito da Tirmidhi da Imamu Nasa'i har ma da Ibn Majah. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Sahihul Jami' ya ce hadisi ne ingantacce, hadisi na 1615. Da Allah ya ce man kama Ramadana imanan wa ihtisaba, duk wanda yayi sallar tarawih yayi tsayuwar Ramadana tun daga farko har ƙarshe bai fashi ba, yana mai imani da Allah da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, duk zunubinsa da ya gabata an yafe masa. Don Allah ka ji wata falala.
Allah.
Waye yake iya jurewa ya riƙe sallayarsa duk sallar tarawih da shi za a yi sai an gama kwana 30 ko 29? To matsalar mu shine yau ka zo gobe baka zo ba, yau ka je matarka tana maka fifita ka saki tumbi kana ta abin nan har bacci ya ɗauke ka, an gama sallar tarawih. Annabi cewa wanda ya tsaya yayi sallar tarawihi yayi sallar Ramadana duka, kama Ramadana, wanda yayi Ramadan banda wanda ya fashi. Ina fata ana fahimta. Haka Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Manzo Allah ce man kama Lailatul Qadr, duk wanda ya dace da Lailatul Qadri shi ma an yafe mai zanubinsa. Kwana ɗaya ne a cikin kwanakin goman ƙarshe, ko 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29, dole ɗaya daga cikin kwanakin nan to ka samu Lailatul Qadri. To in ka je sallar ta tahajjudi duka goman za ka yi gaba ɗaya, ba dai duk yanda aka yi ka samu ɗaya ba, to an yafe ma zunubinka. Kaga za ka iya cewa albishir, duk musulmin da ya je ya bi liman, ko duk musulmin da ya je sallar tarawihi ko ya tahajjudi a wannan watan Ramadana, ana kyauta da zaton da an je idi zai tafi bai da zunubi, an yafe mai zunubansa gaba ɗaya. Malam ka duba yadda Allah yake son mu da alkhairai. Duka waɗannan abubuwan albishir ne. Ga wata garaɓasar karanta aya 100 ɗaya a cikin dare. Kawai ɗauki wayarka ka yi ƙoƙari kafin ka yi bacci ka karanta aya 100 kawai. Tamimu Dari ne ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man qara bi mi'ati ayatin fi lailatin kutiba lahu qunutu layla. Duk wanda ya karanta aya 100 ɗaya a dare ɗaya, To za a rubuta masa duk daren nan ya yi sallar dare ne. Aya 100, ko daga gajejjerun ayoyi ne ka ɗauka ka karanta, to Allah zai rubuta ma kamar duk darenka ka yi sallar dare. Don Allah ka duba wata falala, duba falalar sallar daren, to littafinka haka za a rubuta maka. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi, Imamu Darimi ya ruwaito shi, Albani ya ce sahihi ne a cikin Sahihul Jami na 6400 da kuma 68. Aya 100 kawai, mi'atu aya, ba wahala wallahi ga wanda Allah ya bashi daman karatun Alkur'ani. Kun san cewa aya 100 nan wallahi ba za ta wuce minti 10 ko minti 15 ba, 10 minutes, 15 minutes ga wanda ya iya karatun Qur'ani zai sauke aya 100 nan. Yanzu dan Allah ba za ka iya warewa Allah minti 20 ba a cikin daren ka karanta aya 100 ka rufe Qur'aninka? Ka ga gafala, ka ga rafkana, kallon rawa kawai da kallon kiɗa da waƙe-waƙe da leƙe-leƙen WhatsApp da Facebook da TikTok da YouTube da Instagram, Telegram, WhatsApp, wannan kaɗai awa nawa ke shi? Malam, ka lura da wani abu guda, wallahi malam, yawanci idan ka duba wayoyin mutane ƙarfe 11 dare, 12, yawanci zaka ga online ana ta sha'ani. Shedan ya kwashe mu an tafi. Waye yake karanta Qur'ani a wannan lokacin? Wataƙila ƙwallon mata yake, wataƙila kiɗa yake kalla yana rawa, wataƙila, wataƙila, wataƙila. To amma ga gara ɓasa, aya 100 kawai zaka ware karanta. Kuma na gaya maka a lissafin mintuna ya yi yawa minti 20 ga wannan ma bai da sauran karatu. Yanzu ba za ka iya warewa Allah minti 20 ba. Da haka idan ba ka yi wannan ba, ina shaida ma kana barin dama tana kubuce maka. Malamai sun yi magana da yawa dangane da wannan riƙe wani wuridi na musamman da daddare ga musulmi. Kada ka yadda dare abin murna ne, abin farin ciki ne, abin garaɓasa ne ga duk mai imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Karanta ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara shine abu na biyar. Ayoyi guda biyu na Suratul Baqara su ne amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala, Baqara ya kunsa dukkan alheri gaba ɗaya a cikin ta malam. Suratul Baqara samari ne, ma'ana khulasa ne na Alƙur'ani gaba ɗaya. Alƙur'ani na izu 60, Suratul Baqara ita kaɗai kanun labarai ne na Ƙur'ani gaba ɗaya. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake so ya fi ƙarfin shaidan, duk wanda shaidan ya dame shi, ko aljani ya dame shi, ko sihiri ko tsafi ko sammo, duk gidan da ake yawan karanta Suratul Baqara a ciki, to wannan gidan ya fi ƙarfin shaidan. Mai karanta ta shi ma ya fi ƙarfin shaidan. To bayan bakaran, a cikin bakaran a ƙarshen ta akwai amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun har ƙarshe. Ayoyi biyu ne kacal, su ne na ƙarshen Bakara. Manzo Allah ya ce man qara'a bil ayatayn min akhir suratul Baqara fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyin nan guda biyu na ƙarshen Suratul Baqara, amanar rasulu kenan zuwa ƙarshe, to sun ishe shi. Imam Ahmad ya rawaito hadisin da Imam Bukhari da Imam Muslim da Imam Tirmizi da Imam Abu Dawuda da Ibn Majah da Imam Darimi, hadisi na 1482 ko da 87. Duka waɗannan malaman sun rawaito shi. To me ake nufi da sun ishe shi? Ayoyin nan biyu annabi ya ce in dai ka yi su da daddare sun ishe ka. To me ake nufi da sun ishe ka? Sun ishe ka tsayuwar dare. Suna da matsayin tsayuwar dare gaba ɗaya. Kafatahu amana rasulu kawai. Amma wallahi malam, za ka yi ƙoƙarin karanta su a gadonka, kana farawa sai ka ji dangal ka tafi, kafin ka ƙarasa bacci ya ɗauke ka. Kai mantar da kai ma za a yi, wallahi sai kai sati baka iya tunawa ba, ba za a bar ka karanta ba. Shedan, saboda shi shedan, inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Maki ne gare ku shedan, kuma yana kiran jama'arsa su zama ɗan wuta, da zai barka kai ba. Wasu suka ce kafatahu Aya biyun nan kadai idan ka karanta sun ishe ka da gwagwarmaya da shedan a wannan daren. Duk wanda ya shimfida amanar rasulu ya karance a shimfidarsa ya kwanta, in Allah ya sa da a wannan daren ya fi ƙarfin shedan. Wasu suka ce ka fatahu, duk wani aibu da Allah ya kaddara zai sauka a wannan dare, duk wani ciwo, duk wata matsala, duk wani bala'i da zai sauka a wannan dare, in dai ka karanta amanar rasulu zuwa ƙarshe kafin ka kwanta, to sun isan maka. Kai, malamai suka ce abinda annabi yake nufi duka waɗannan abubuwan ne gaba ɗaya. Abin da na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman Allah ya yafe mini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.